Cikin wannan wata mai labbaik labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Daga wannan gari mai alfarma mai tsarki, a cikin wannan wata mai alfarma mai tsarki, a irin wannan rana mai alfarma mai tsarki, ranar Arfa, rana wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ita tilo a cikin shekara, rana mafi girma da Allah yake jin addu'an bayi, yake amsa addu'an bayi, wanda ake kwaɗaitar da mutane su yawaita zikiri, su yawaita ambatan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam yana cewa khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa. Mafi alkhairin addu'a shine addu'an da aka yi shi ranar Arfa. Wa khairu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mafi tsarkin addu'a shine addu'ar ranar Arfa. Mafi girma abin da manzo Allah ya faɗa da shi da annabawan da suka gabata shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Ana buƙatar duk yanda musulmi yake, ko da bai samu zuwa wannan guri mai tsarki yanda mu muke ba, ya yawaita faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Ya yawaita addu'o'i, Allah ya biya mana buƙatunmu, Allah ya fi mana kusakuranmu, Allah ya ba ƙasarmu Najeriya zaman lafiya da jihar mu ta Bauchi zaman lafiya da sauran jihohin Najeriya gaba ɗaya. Allah ya yaye wa dukkan musulmi damuwa a duk yanda yake, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna taya ƴan uwanmu a duk yanda suke da waɗanda suka ba mu saƙo na addu'o'i cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya biya mana buƙatu mu da su, Allah ya yaye mana damuwa. Yanda muka zo na Allah ya mai da mu gida lafiya, wanda suka yi dalilin zuwan mu Allah ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. A wasu daga cikin falalolin ranar Arfa. Kamar yadda muka sani, ranar Arfa rana ne mai dogon tarihi, mai babban tarihi a tarihin addinin Musulunci. Shine ranar da Allah Ubangiji ya cika addini, kamar yadda Allah ya faɗa mana: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. To a ranar Arfa ne Allah Ubangiji ya cika addini, kamar yadda ya tabbata a ingantaccen hadisi wanda aka rawaita daga al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu, yake cewa Yahudawa sun ce ma Sayyidina Umar, kuna da wani rana wanda da mu ne aka ba da wannan ranan, aka saukar da aya a wannan ranan, da mun riƙe wannan ranan a ranan Idi. Shine Sayyidina Umar ya ce lallai na san ranan kuma na san lokacin kuma na san ayan, shine al-yawma akmaltu lakum dinakum. Sannan kuma yana daga cikin falalar ranan Arfa shine ranan gafarta zunubi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wani rana wanda Allah Ubangiji yake yawan yanta wuyaye daga wuta kaman ranan Arfa. Ma min yawmin aksar min an yutika Allahu fihi abdan minan nari min yawmi Arfa. Babu ranan da Allah Ubangiji ya fi yawan yanta wuyaye daga wuta kamar ranan Arfa. Allah Ubangiji yakan kusanto zuwa ga bayinsa sannan ya gafarta musu zunubansa, ma'ana Allah yakan kusanto da rahamansa zuwa ga bayinsa ya gafarta musu zunubansu. Sannan ranan Arfa shine ranan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mafi kai alherin yini, khairu ayyamikum yawmu Arfa, mafificin ranan ku shine ranan Arfa. To addu'an da ya kamata mu yawan maimaita shi a ranan Arfa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi ya ce khairu du'a'i du'a'u yawmi Arfa wa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzon Allah ya ce mafificin ranan ku shine ranan Arfa, kuma fiyayyen abin da na faɗa ni da annabawa gabanina shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu har zuwa ƙarshe. Da kuma Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wannan ma yana daga cikin addu'o'in da ya kamata mutum ya maimaita. A gurin mahajjaci ranan Arfa, tsayuwan ranan Arfa dole ne. Idan mutum ya rasa ranan Arfa to ya rasa hajji gabaki ɗaya, kamar yadda manzon Allah ya ce alhajju Arafa, shi hajji tsayuwan Arfa ne. A gurin wanda kuma ba mahajjaci ba ne, ranan Arfa tana da falala babba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce azumin ranan Arfa Allah Ubangiji yakan gafarta zunubin shekara biyu, shekaran da ya shige da shekaran da zai zo a gaba.
To kaga wannan babban garaɓasa ne ga duk wanda ba su samu daman zuwa hajji ba, ba su samu daman tsayuwan Arfa ba. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya karɓi ibadan mu. Waɗanda ba su zo sun samu tsayuwan Arfa ba sai su yi ƙoƙarin yin azumi da kuma yin ayyukan aikin alkhairi da yin sadaka da yin ibada da yin zikiri da yin karatun Alkur'ani, duk wani abin da zai kusanta mutum da Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah, Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu, Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya, Allah Ubangiji ya ba mu aminci. Musibu da matsaltsalun da ake fama da shi na tsaro, Allah Ubangiji ya dube mu da duban rahama albarkacin wannan rana, Allah ya ɗauke mana, Allah ya kawo mana ƙarshen sa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tsallake.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi al-Amin. Da akwai ayyuka guda shida waɗanda waɗannan ayyuka an so wanda yake ya samu tsayuwan Arfa ya kula da waɗannan ayyuka ɗin, ma'ana mahajjaci ya kula da waɗannan ayyuka ɗin musamman a ranar Arfa. Na farko daga cikin falalolin ranar Arfa, yana da kyau mu san cewa shine rana mafi girma, rana mafi falala, ranan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wani ranan da shaiɗan yake kunyata ya tozarta ya ƙasƙanta kamar ranan Arfa, sabila da abin da Allah Ubangiji yake yi na gafartawa bayinsa. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba wani addu'an da Allah yake amsa shi kamar addu'an da aka yi shi a ranar Arfa. To na farko, wanda ya samu kansa a aikin hajji ya zamo dole ya yi tsayuwan Arfa, wanda tsayuwan Arfa yana farawa daga zawali na rana har zuwa faɗuwar rana, kuma mutum zai tsaya da gwargwadon abin da zai iya yi na addu'o'i da zikirori da kuma maimaita talbiyya. To wannan tsayuwan Arfa ɗin rukuni ne daga cikin rukunan hajji, wanda idan babu shi babu aikin hajji ga baki ɗaya. Na biyu daga abin da aka zo wa mahajjaci ya yawan maimaita talbiyya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Na uku, an so wa mahajjaci ya yawan maimaita addu'o'i da zikirori da duk wani abin da ya san zai kusanta shi da Allah Subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafificin addu'an ku shine addu'ar ranar Arfa, kuma mafi girman abin da na faɗa, mafi falalan abin da ni na faɗa da annabawa gabanina shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuma akwai addu'o'i daban-daban wanda addu'o'i ne da suka ƙunshi alkhairi ga baki ɗaya. Allahumma inni as'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam, wa a'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimtu minhu wa ma lam a'lam. Allahumma inni as'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa a'udhu bika min an-nari wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa as'aluka mimma sa'alaka bihi sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, wa a'udhu bika mimma sta'azaka bihi sayyiduna Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam, wa ma qadaita li min qada'in faj'al aqibatahu rashdan rashadan. Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi al-asqam. Allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i wa min sharri basari wa min sharri lisani wa min sharri qalbi. Waɗannan addu'o'i ne daban-daban da kowane addu'a ma da mutum zai iya maimaitawa, ya yi ƙoƙari ya yi amfani da daman da yake da shi a wannan rana wajen addu'a da ibada da kuma fuskantar Allah Subhanahu wa ta'ala. Na huɗu, idan mutum yana da iko ya yi sallah a Masjidu Namira, wanda a nan zai haɗa sallan azahar da sallan la'asar jam'u taqdimin idan yana da iko. Amma idan mutum baya da iko, kar ya kallafa ma kansa ko ya wahalar da kansa. Duk a yanda yake, in dai a Arafa yake, ya yi sallah, ya yi addu'a, Allah Ubangiji yana amsa addu'a. Sannan kuma ana son mutum ya zamanto ya kamantu da natsuwa da fuskantar Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma yawan yin ibadu da gwargwadon abin da zai iya yi. Faddal. Na shida, wanda shine na ƙarshe, a tafiya Muzdalifa bayan rana ta faɗi. Mahajjata za su tafi Muzdalifa, wanda a Muzdalifa da su haɗa sallan magriba da isha'i, sai su kwana a Muzdalifa. Daga Muzdalifa kuma wajen kafin fitowar rana su fuskanci Jamra, wanda a nan ne ake zuwa a yi jifa. To wannan a taƙaice su ne ayyuka guda shida wanda ake so mutum ya yi su a ranar Arfa.
Muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadunmu, Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadunmu, Allah ya sa mu yi hajjan mabruran, mu samu sa'ayan mashkuran, zunubinmu ya zamo maghfuran, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الحمد لله. Kamar yadda Sheikh ta faɗi, ranar Arafa kan fifiko tsakanin ranar Arafa da wasu ranaku. Sani, kamar yadda Sheikh ya faɗa, rana ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ma ru'ya shaytan adhara wa la ahtar min hadha al-yawm, wa dhalika min kathrati ma yara min itqi Allah abdan min an-nar. Babu rana da shi ɗan yake wulaƙanta da ke zarta kamar wannan rana, irin wannan rana, ranar Arafa. To, saboda yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ƴantar, yake yawaita ƴantar da bayansa da wuta. Wannan babu shakka haka yake. Amma ina so ku ƙara tuna wa kanmu a lokaci ɗaya, lokacin da muke tuna yawan ni'imomin da ke tattare da wannan rana, mu tuna kuma rana ce mai haɗari, don gwargwadon girman rahma, gwargwadon girman hatsarin da ke tattare da wannan ibadar da wannan rana. Kada mu ƙarar da ranakunmu. Na farko ne mu yi ƙoƙari mu tsarkake abin da muke ci, mu yi ƙoƙari mu tsarkake dukiyar da muka zo ibadar da shi, sannan kuma mu yi ƙoƙari mu kyautata fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ranar Arafa. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a kan wannan garin, man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqhu min azabin alim. Malamai irin su Makhul, irin su Masruq, irin su Imam Ahmad da su da sauransu suka ce yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake lullunka ayyukan alkhairi a wannan gari da irin wannan ranaku, to haka kuma yake lullunka munanan ayyuka. Wato idan bawa ya yi mummunan aiki a irin wannan waje ko a irin wannan kwanakin, yadda Allah yake lullunka kyawawan ayyukansa, haka kuma ake lullunka munanan ayyukansa. Sannan albishir na cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓar dukkan ayyuka, yana gafarta dukkan zunubai, yana da alama, kamar yadda malamai suka ce. Alaman wannan shine a gabawa ya daina irin laifin da yake yi. Amma ka zo Araf, ka zo hajji, ka sami Arafa, kana wasu munanan ayyuka da ɗabi'u kafin ka zo, sannan ka koma gida ka ci gaba da wannan munanan ayyuka da ɗabi'u, to alama ne na cewa ba hajji ka zo ba, ko ba ka cikin waɗannan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ‘yanta ɗin. Domin dan haka in muna so mu san muna ciki, to sai mu duba yaya aikin mu yake kafin ranar tsayuwar mu ga Arfa da kuma bayan tsayawar mu a Arfa, bayan komawar mu, yaya ayyukan mu suka kasance. To wannan yana cikin mafi girman ma'auni da za mu gane cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ko kuma muna cikin waɗannan waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ‘yanta da kuwa mu yau. الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Ko da yake da magana a cikin ingancin hadisin, amma ba janibin da yake da muhimmanci a mai da hankali a kai ba kenan. Mu dai yawaita zikiri, magabata gaba ɗaya sun karɓi wannan, wato ma'anonin wannan hadisan, sun ɗauki yawaita zikiri. Kar mu ɗauka yawaita zikiri faɗin labbaik Allahumma labbaik da muke faɗi lokaci da lokaci, ko faɗin Allahu akbar, Allahu akbar ga wasu malamai suka tafi akan fara wasu daga wannan asuba na wannan ranar bayan sallar asuba har ƙarshen ayyamu tashrik. A'a, zikiri gaba ɗaya, wato ibadar mu ya zama mun karaɗe shi da yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da yadda ya faɗi, wa adhin fi nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq Yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al-faqir. Mu yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala dukkan alkhairi. Idan da ba mu da abin da za mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala sai abu ɗaya aka yi mana alƙawarin amsawarsa, da yawa daga cikin mu da addinin mu da ƙasar mu zai zama wannan abu ɗayan da za mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya inganta mana ƙasashen mu, ya inganta shugabannin mu, kamar yadda Al-Fudayl ibn Iyad yake faɗi, da za a ce yana da addu'a kwara ɗaya ce kaɗai da Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa, da zai wannan addu'an ta cokan zai bada ta ga shugaba, saboda ya san cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya inganta shugaba, to Allah subhanahu wa ta'ala yana nufin al'umma da alkhairi. Allah Ubangiji ya inganta ayyukanmu, Allah ya inganta ya zaunar da zaman lafiya a ƙasashenmu, ya tabbatar mana da aminci. Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kan al'ummar musulmi, ya kusantar da su da junansu, ya ɗauke abin da yake tsakanin zukatansu na gin da kiyayya a cikin zukatansu da junansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke, ya ba su ikon aikin tare. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kaskantar da kafirci da kafirai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، we begin by praising Allah subhanahu wa ta'ala and thanking Him as well for the opportunity to be part and parcel of the Hujjaj of 1446 after the hijrah of our beloved Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. As we converge here on Arafah, we supplicate to Allah subhanahu wa ta'ala to accept all our good actions, overlook our shortcomings and our limitations. May He subhanahu wa ta'ala guide us to perform Hajjul Mabrur and acceptable Hajj. May Allah subhanahu wa ta'ala make each and every one of us to be among the companions of paradise because of performing this Hajj. The day of Arafah is an essential day for those performing Hajj and even for those at home, because arguably it is the most important day in an Islamic calendar. When it comes to night, the night of decree or the night of majesty is the most essential night. However, when it comes to the day, the most important day, there is no doubt it is the day of Arafah according to the most popular opinion. As we are witnessing this year's Arafah, there is no guarantee that Allah Ta'ala will preserve our lives to witness the Arafah of 1447. Some could witness the year, but they could not be here performing Hajj, either because of financial challenges or because of health condition or any other reason that can become an obstacle. While some of us, as we are here on Arafah, it could be possible by next year, some of them of us will be in their grave. Not to even talk of witnessing the day of Arafah. It is because of this, we must grasp this opportunity as our final opportunity, because only Allah Ta'ala knows what will happen between this year's Arafah 1446 and next year's Arafah 1447. May Allah Ta'ala accept all our good actions, forgive our limitations and also our shortcomings. In addition, part of what our brother Professor Ibrahim Makari has stated in Arabic, what happened with a Jew when he confronted Umar ibn al-Khattab, may Allah be pleased with him, by saying, "Ayatun fi kitabikum taqra'unaha law unzilat alayna ma'ashar al-yahud lattakhadhna dhalika al-yawma 'ida," as reported by Imam al-Bukhari, may Allah have mercy on him.
In his book Sahih al-Bukhari, hadith number 45, that a book in your a verse in your book that you read, had it been it was revealed to us, the Jews, we will consider that very day to be like a day of Eid. And Umar ibn al-Khattab was flabbergasted. He asked him, which verse? And he said, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, as in Surah Al-Ma'idah, verse number 3, that Allah Ta'ala says, today I have perfected your religion for you, and I have completed my favor upon you, and I have chosen Islam to be your religion. This very important verse that came to us with a glad tidings that Allah Ta'ala has perfected Islam, has completed His favor upon us, and He has chosen Islam to be our religion, was revealed on the day of Arafah, and at the same time it was revealed in this very important place where we converge today. And Umar ibn al-Khattab, may Allah be pleased with him, said that this verse, we know when it was revealed, where it was revealed, and it was even on Friday. It was revealed even on a Friday. But in our religion, it is all about obedience, not innovating. It is because of this, we don't consider this to be a day of Eid, as you claim. In addition, it is also important to remember that our beloved Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in this very important place reminded his companions and all of us by saying, Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha wa fi shahrikum hadha.
Sallallahu alaihi wasallam.
This hadith has been reported by Imam At-Tirmidhi. May Allah have mercy on him, hadith number 3087. Our beloved Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam says, Inna dima'akum, indeed your blood, wa amwalakum, and your wealth, wa a'radakum, and your honor, haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha, is sacred to you, the way and manner or similar to the sacredness of your day to day, that is the Yawm Arafah. And at the same time, fi baladikum hadha, in this city of yours, and fi shahrikum hadha, and in this month of yours, that is the month of Dhul Hijjah. This is a very important reminder, and it is also a wasiyah, an instruction from our beloved Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. These three things are very important for each and every one of us to make sure that he protects for his brother, his wealth, his blood, secondly, his wealth, and thirdly, his honor. We must ensure that we protect these three things. They are indeed very important. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us to protect the blood, the honor, and the wealth of each and every one of us.
Amin.
Furthermore, some of the most important things we need to remind ourselves about the day of Arafah, it is on the day of Arafah that Allah Ta'ala emancipates his slaves from hellfire to paradise. Our beloved Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam says, ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة. This hadith has been reported by Imam Muslim. May Allah have mercy on him, hadith number 1348. Our beloved Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam says, there is no day that Allah Ta'ala emancipates his slaves from hellfire to paradise like on the day of Arafah, that is today. It is because of this, it is essential that we show our sincerity to Allah. We humble ourselves before Allah and supplicate to Him so that we will be among those that are going to be registered among the companions of paradise. Witnessing the Arafah of this year becomes a reality as we all converge here. But for next year, only Allah knows what is going to happen.
It is important that we grasp this opportunity like it is the final one, because we have no control over our future. Only Allah Ta'ala controls our future. So let us make use of this opportunity. From now, we have at least almost 5 to 6 hours for supplication, humbling ourselves before Allah Subhanahu wa Ta'ala, presenting our challenges to Him, begging Him for the hereafter, the success of the next one, and also the success of this one. Let us humble ourselves. Remember our parents. Remember our beloved ones, our family members. Remember all our friends and associates. Let us remember our societies, our communities, our countries in our prayer. Because as we are blessed to be here, not each and every one of us is also here. It is because of this, it's important, it is even essential that we remember all of them in our supplication. And we should also remember that Yawm Arafah, being on Arafah ground, is one of the pillars of Hajj. So, by implication, if we complete this pillar, we have completed two out of four pillars of Hajj, meaning that we are more than 50% done in our Hajj. Particularly, there is no Hajj without Arafah. Al-Hajju Arafah. The entire Hajj has been built on the Arafah. This hadith has also been reported by Imam At-Tirmidhi, may Allah have mercy on him.
Amin.
Hadith number 1350. Our beloved Rasulullah sallallahu alaihi wasallam says, Al-Hajju Arafah, meaning the entire Hajj is nothing but Arafah. Hajj is Arafah and Arafah is Hajj. The two are synonymous. There is no Hajj without being here. It is because of this, we have to utilize the opportunity, the time we have, humble ourselves before Allah, supplicate to Him, beg Him for His forgiveness, so that our prayers are going to be answered and also our ibadat are going to be accepted by Him, subhanahu wa ta'ala. And finally, as part of being here, as earlier mentioned, we must also beg Allah Ta'ala to accept our good deeds. Performing an action is one thing, and accepting is another one. So it is important that when we partake in an action, we supplicate to Allah subhanahu wa ta'ala to accept that action. That is why you will clearly see in the Noble Quran where Allah's prophets were supplicating to Him to accept their good actions. Like our father Ibrahim alayhi salam, while building the Kaaba, Yusuf alayhi salam, the most honorable, the son of the most honorable, the son of the most honorable, and the son of the most honorable. He always supplicates to Allah to accept his good actions. And it is important that part of our prayers here, we supplicate to Allah to accept all our good actions, forgive our shortcomings, and also our limitations. May He subhanahu wa ta'ala make us to be among the major beneficiaries of this year's Hajj. May Allah Ta'ala make us to be among the super beneficiaries of the Arafah Day. May Allah Ta'ala be merciful to our departed parents. May He subhanahu wa ta'ala guide us towards the upbringing of our children. May Allah Ta'ala protect us from all evils.
Amin.
May He subhanahu wa ta'ala answer all our beautiful prayers.
Amin.
May He subhanahu wa ta'ala make our future far better than our past. May Allah subhanahu wa ta'ala take care of all of us.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم.
آمين.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
آمين. آمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
آمين.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث.
آمين.
اللهم تقبل دعاءنا.
آمين.
اللهم كن معنا ولا تكن علينا.
آمين.
اللهم ول علينا أمورنا خيارنا.
آمين.
ولا تول علينا أمورنا شرارنا.
آمين.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا.
آمين. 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 آمين.
ومتعنا اللهم بأسمائنا
آمين.
وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل حجنا حجا مبرورا. اللهم اجعل حجنا حجا مبرورا. اللهم اجعل حجنا حجا مبرورا. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. اللهم ارحم أمهاتنا وآباءنا وإخواننا وكل من سبقنا بالإيمان يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أمهاتنا وآباءنا وإخواننا وعلماءنا وكل من سبقنا بالإيمان يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الله ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل.
آمين.
اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل.
آمين.
اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل.
آمين.
اللهم ارزقنا بمتابعة رسول الله
صلى الله عليه وسلم. آمين.
اللهم ارزقنا بحب رسولك محمد صلى الله عليه وآله وسلم.
صلى الله آمين.
اللهم لا قوة لنا إلا قوتك، ولا عزة لنا إلا عزتك، ولا حكمة لنا إلا حكمتك. اللهم تقبل دعاءنا.
آمين.
اللهم اجعل حجنا حجا مبرورا.
آمين.
اللهم اجعل عمرتنا عمرة متقبلة.
آمين.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة واجعلنا للمتقين إماما.
آمين. آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين. آمين.
اللهم انصر إخواننا المستضعفين المؤذبين في غزة.
آمين.
اللهم انصر إخواننا المستضعفين المؤذبين في غزة.
آمين.
اللهم انصر إخواننا المستضعفين المؤذبين في غزة.
آمين.
اللهم انصرهم.
آمين.
اللهم انصرهم.
آمين.
اللهم انصرهم.
آمين.
اللهم انصر المستضعفين المؤذبين في كل مكان.
آمين.
اللهم انصر المستضعفين المؤذبين في كل مكان.
آمين.
اللهم انصر المظلوم على الظالم.
آمين. آمين.
اللهم انصر المظلوم على الظالم.
آمين.
اللهم انصر المظلوم على الظالم.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين. آمين.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها.
آمين. آمين.
أنت وليها ومولاها.
آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين. آمين.
اللهم تقبل دعاءنا سرا وعلانية.
آمين.
اللهم تقبل دعاءنا سرا وعلانية.
آمين.
اللهم تقبل دعاءنا سرا وعلانية.
آمين.
اللهم بارك لنا في بلادنا.
آمين.
اللهم بارك لنا في بلادنا.
آمين.
اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار في نيجيريا.
آمين.
اللهم إنا